Yau 23 ga watan Zulqa'ada kuma ya yi daidai da ranar shahadan Imam Ali bin Musa Rida, wanda muka yi maulidinsa kwanakin baya. To yau kuma ranar shahadarsa, kuma yana da kyau a ziyartar Imam Rida a wannan rana daga nesa da kuma kusa. Wato akwai ziyara min bu'ud insha Allah. Da yake tafsiri ya cinye mana lokaci, in mutum ya je gida sai ya ƙoƙari ya yi ziyara din, ya yi ziyarar Imam Rida a wannan rana insha Allah. Sannan kuma jibi zai zama 25 ga wata, 25 ga watan Zulhijja, Zulqa'ada jibi. To kuma ranar yau da hawal ard ne, rana ce muhimmiya. Yana ɗaya daga cikin yinnai huɗu da aka keɓance da yin azumi. Kuma an rawaito cewa azumin wannan yini yana daidai da azumin shekara 70 ladansa, kuma kafaran zunubin shekara 70 ne. A wata riwaya, wanda ya azumci wannan yini ya kuma tsaya daren wannan yini, to yana da ladan ibadan shekara 100, kuma ana gafarta ma wanda ya azumce shi, wanda azumci wannan yini duk da afwan, duk abin da ke zai staghfiru liman samahu kullu shay'in bayna sama, duk abin da ke tsakanin sama da ƙasa duk zai yi nema ma wanda ya azumin wannan yini gafara, zai mashi istighfari. Kuma yini ne da Allah ta'ala ya rahamarsa ga bayansa, kuma haɗuwar mutane don zikirin Allah a cikinsa yana da lada mai yawa. Kuma banda azumi, an rawaito ibadodi a wannan yini, akwai wanka da wayansu ayyuka. Na farko akwai wata sallah, mutum ya duba ba sai na ga mutum zuwa Mafatihul Jinan zai gani. Akwai wata sallah raka'a biyu da ake da hantsi. Raka'an farko bayan Fatiha a karanta Suratul Shamsi sau biyar a duka raka'o'in kenan. Sannan bayan wannan ai wata addu'a. Sannan kuma akwai addu'a na daidai wannan rana, ainihin wannan rana dace da ainihin ran da aka kama Imam Rida alaihi salam aka nufi Maro da shi. Saboda haka a wannan rana ya wata dogon addu'a wanda akan karanta shi ma a wannan rana din har wala. Akwai kuma addu'an Allahumma ya dahiyal ka'abatu wa faliq al-habba. Shine insha Allah da yake ayyukan suna nan a cikin Mafati, ya zama mutum zai iya karanta insha Allah. Saboda haka gashi kuma ya faɗo ran Juma'a har wala yau. Kaga daren Juma'a din da kuma ranar Juma'a din rana ne na ibadodi insha Allah. Ba mu shirya wani taro na musamman ba, ko da ke an ce ijtima din mutane a rannan akwai falala mai yawa, amma ba mu shirya dai a cikin Husainiya. Amma dama akan yi taro ka a Husainiya do ranar Juma'a akan yi, akwai masu mahaddata sukan sassauke Alkur'ani, akwai addu'an nuruba, akwai kuma addu'an daren Juma'a da ake da du'a Kumail. Yanzu kuma ya zo da daidai da yau dahul ard, Mashhad takan cika a daidai wannan lokacin, jama'a sukan hankoron su je Mashhad don akwai lada mai yawa da aka rawaito dangane da ziyarar Imam Rida a daidai wannan lokacin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahiri. Allah ka gano da malamin ke karanta, ka shirya da mu ka ba mu iko. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.